Kada ka daɗa, kar ka rage. Allah ya ɗaga muryarsa, ya sanya mata albarka. Mutane sai su ta faɗa wannan ya ta ɗazu. Jibril Ahmad ya mana misali da corona. Duk lokacin corona nan sai ka ji wani malami a ɗan boko ya ƙoshi ya ce ai malam dan bai sani ba ne, ko malamin addini ya ce malam bai sani ba ne, ya faɗi maganganu. Amma a hankali malam yana cewa corona wato dodo ne, batalwa ce ta shedan. Ana faɗa, ana faɗa, kai ba Najeriya ba, har ma corona ta cutar da su. Ko ba ta cutar da su ba? Abinda aka zama ba a dawafi. A makarantar wannan da Allah ya yi daga Najeriya ta gama duniya. Najeriya wanda duk bai ce bai tsorata ba, a ce ƙarya yake. Amma Allah ya ba mu malam ya rinka karantar da mu, ya yi nasara ko bai yi ba? To duk sauran abubuwa, ko ga mutane sun sa gaban su yamma, komai yawan su, in malam ya sa gabar nan ne daidai. Wa yake mana wannan kyautar? Da a cikin ƙasar nan duk wani basaraki ko wani babba in ka je kana hira da shi, balle ya ga kana alaka da wani shugabanci, sai ya ce mu yi a hankali, muna cikin hatsari, ƙasar nan akwai tsoro, ba mu da kaza, ba mu da kaza, ba mu da kaza, kuma ga kaza, mu kawai yawa muke da su, ya babbata arewa. Amma abin da malai yake cewa ban da tsoro, ban da tsoro, ban da tsoro. Yanzu wasu yara ma matasa ba san wannan tsoron ba. Akwai lokacin da haka kawai aka yi kururuwa, aka ce kowa in kana so kar ka mutu ka sha gishiri, kai wanka da gishiri. An yi wannan ko ba a yi ba? Abola ne ko Ebola. Wallahi kar ka tona ka ga wanda suke shiga suna kwara wa kansu gishiri, kuma suna shan gishiri. Wani ma gishirin sai ya tada wata cutar, ƙarshe ta zama ajalin ka. A ƙanƙanin lokaci mala ya ce shedanci ne, kuma wannan ma ridda ne, kafirci ne. Akwai maganin mutuwa ne? Wa yake kare mutum daga mutuwa? Allah. An yi nasara ko ba a yi ba? An yi nasara. Don haka wallahi malam ma Allah ne ya mana baiwa da shi. Na ga wani kilif na Sheikh Yusuf Muhammad Sambo, ya ce a Sheikh Sani Yahaya Jingir aka ba shi wani katafaren fili a Abuja, ba ni kadai na gani ba. Ya ce aka ba shi katafaren fili, ya ce ni ba zan ɓoye ba saboda Allah, in ni aka baiwa daga ni sai ‘ya'yana. Amma malam sai ya ce a gina sai da za a tarbiyyanci matasa. Filin guzafan nan lokacin da malam ya same shi duk ba mu sani ba, amma kawai zai mana bushara, albushir, an ba mu fili, kuma Allah da zai gina masallaci da hall da headquarters Islamic Center a faɗi wannan lokacin. Wallahi lokacin da ni na je ziyarar farko, na leƙa ƙasa na ga da ƙarƙar ido na ke gano zurfi, na ga faɗin gurin, kuma mala ya ce za a gina, na ce Allah ya ba mu iko. An gina ko ba gina ba? An gina. Don haka wannan duk kyauta ce wallahi Allah yake mana. Kuma a wajen Allah kyautarsa yana iya yin ka fari, ko yi ka dogo, ko yi ka gajere, ko yi ka, in ya baka kyauta abin da kawai zaka ce na gode. Don haka Allah mun gode maka bisa wannan kyauta da kai wa shugabanmu. Muna fata kuma Allah ya taimake mu. A duk sharrin mutane Allah ka tsare mana shi. Allah ka taimake mu. Allah kuma ka kare mu da a ce a bakinka kai ɗan izala, ko a bakinka wanda kake da'awar musulunci saboda wata siyasa wanda ka sa a gabanka, ko za ka samu ko ba za ka samu ba. Domin duk wani mai ƙoƙari a cikin siyasa akwai wanda ya tabbatar zai samu ne? Samu a gurin wa yake? Wallahi samu duk a gurin Allah yake. Duk yadda ka yanzu gwanaye a siyasa, kai ka san Ɗan za ka ƙirga hannunka sai ya ƙare, wanda suka fi iyawa suka ƙware, amma har yanzu ba zama komai ba a siyasa. Akwai ko babu? Sai ga wani kuma wato kana ganin sa kamar wani dolo, amma kuma sai kansa cib ya kama ta. Wa yake wannan? Allah. Allah ne yake wannan. To ɗazuna ce mana a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir ya tarbiyyantu, ya koyi karantarwar a Sheikh Ismail Idris. Cikin karatun malam yana ce yana ganin beke abun mamaki, ko ma wani zai ruga da gudu neman duniya, ya ce bai kamata almajiri yayi ba. In kai baka taba ji ba, ni na taba ji. Malam ya ce in ka ce zaka nemi duniya ko ka bi ta, to idan tana garinku, idan ka ce za a ganta, in ta cilla sai ta tafi kamar Maiduguri. In ka je Maiduguri sai ta koma Lagos. In ka je Lagos sai ta yi wajen Niger. Za a sha wahala ko ba za a sha ba? Ya ce amma an kai banza da duniya, ka sa addinin Allah a gabanka, ka san ba mai baka sai Allah, ba mai hanawa sai Allah. Wata rana duniyar kana zaune sai ta zo tana sansana kafarka, tana sansana kafarka, sai ta rinka nema ta taɓa hannunka, tana taɓa hannunka, sai ta taho wani lokacin sai ta shiga aljihunka. Malam ya ce to in ta shiga aljihunka matsai, domin ba ka kawo ta ba, wa ya kawo ta? Allah ne ya kawo ta. Dama tun da Allah ya kawo ta, to dama duniyar gaba ɗaya Allah ya ce ba qul man harrama zinata Allahi allati
من حرم زينة الله التي قد خلت
allati akhraja li ibadihi
أخرج لعباده والطيبات من الرزق.
qul hiya lil ladina
قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة.
khalisatan yawm al-qiyamah. Na'am.
كذلك نفصل الآيات لقوم يعلمون.
Allah ya ce kul kace man harrama zinatallahi, wane ne ya hana ne ya haramta kwalliyar Allah? Kai, Allah ya samu dace. Wallahi da yara da yawa ba sani ba, idan malami ya kyakkyawar shiga sai a ce malami kuma me yake malami da wannan, ka gan shi kamar wani basarake, an bi zuwa ganka a yaƙi. Sai in mutum yana tausayin ka, ka zama abin tausayi ne. Ba wai yana tausayin ka dan yana girmama karatu ko ilimi ba ne. In kuma Allah ya rufa ma asiri sai ya mai da kai abokin gaba. Wannan ni'imar yake yaƙi da ita. Don haka Allah ya ce ka ce wa ya haramta ne zinatullahi, wato adan Allah, allati akhraja li ibadihi, wanda Allah ya fitar da saboda bayinsa, wa tayyibatu min rizq, da kuma masu daɗi cikin arziki. Sai Allah ya ce kul hiya lil ladina amanu, kai ka ce duk harkar duniya ma ta masu imani ce, khalisatan yawmal qiyama, kuma keɓe gobe kiyama. Ashe ana nuna mana duniyar nan ma da kake gani, ba a wata ayar Allah ya nuna mana ba don a samu matsala ba da duk musulmi za zama su kowa kuɗi, amma daga an kawo kuɗi wannan kaji ya tsugunu to shi an kama sai matsala sai gaba. To Allah sai ya bar su, an baka da sisi ya san zaka fi sallah, zaka fi kirki, don haka sai a barka a cikin talaucinka, a bar na kusa da shi kai a cikin talaucinsa, domin za ku yi soyayya. Domin in yayi kuɗi ko in ya samu kuɗi ko in ya samu sauƙi sai ka ji haushi, ka kwana kana tuna wannan abu. Allah ya kare mu. Don haka wallahi malaman nan suna cikin wanda suka waye man wayar da kanmu, har za ka hau mota kana cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Muna fata Allah ya saka musu da alkhairi, shi yasa muke ta naga musu addu'a. Kuma wannan wa'azin da kuke ganin sannan ba irin da ba ne, mutane suna rububi ba karatu. Yanzu dan ka zo ka yi tsorata mutane ko ka ce bari ka janye, wallahi duk wanda ya janye a Izala shi kada ya janye, Izala tana nan. Wannan waye mana wannan bayan ne? Allah ne ya mana wannan bayar. Muna fata Allah mun gode maka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.